Hukumar kula da yanayi ta Najeriya NIMET ta yi hasashen cewa da yardar Allah za a samu saukar ruwan sama da tsawa a sassa da dama na arewa da kudancin Najeriya a yau Laraba. Hakan nan hukumar ta ce wasu jihohin ƙasar nan za su iya fuskantar ruwan sama tun daga safiya har zuwa dare, wato narke gari. Hukumar ta NIMET ta shawarci mazauna wuraren da ruwa ke yawan taruwa da su yi taka tsantsan saboda akwai yiwuwar samun ambaliyar ruwa. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Yaura TV. Hukumar yanayi ta Najeriya NIMET ta fitar da rahoton yanayi na ranar Laraba 3 ga watan Satumban 2025, inda ta ce idan Allah ya amince za a samu ruwa da tsawa a jihohi daban-daban na ƙasar nan. Rahoton ya bayyana cewa hasashen yana da inganci daga ƙarfe 12 na safiya zuwa ƙarfe 11:59 na daren ranar Laraba, kuma ya shafi jihohin Arewa da na kudancin Najeriya. Yaura TV ta samu bayanai game da hasashen yanayi a rahoton da NIMET ta wallafa a shafinta na X a daren ranar Talata 2 ga watan Satumban 2025. Hasashen samun saukar ruwan sama a jihohin Arewa idan Allah ya amince. A safiyar ranar Laraba yau kenan ana sa ran ruwan sama haɗe da tsawa zai sauka a jihohin Kebbi, Zamfara, Sokoto, Gombe, Bauchi, Taraba da kuma Adamawa. Hakan nan za a ci gaba da samun ruwan sama a wasu jihohin ciki har da Jigawa, Borno, Bauchi, Gombe, Adamawa, Taraba, Yobe, Katsina, Kano da Kaduna, Zamfara, Sokoto da Kebbi idan Allah ya yarda. Da yardar Allah, NIMET ta ce ana iya samun ruwan sama mai ƙarfi tare da iska wanda zai iya kawo ƙarancin gani yayin tuƙi kuma zai iya janyo ambaliyar ruwa. Hasashen saukar ruwan sama a arewa ta tsakiyar Najeriya. A shiyar arewa ta tsakiya kuwa, NIMET ta ce Abuja da jihohin Plateau, Nasarawa, Niger da Benue za su samu saukar ruwan sama mai sauƙi. A yammacin yau Laraba kuwa za a samu ruwa mai matsakaicin ƙarfi na tsawon lokaci a Abuja da jihohin Nasarawa, Benue, Niger, Plateau, Kogi da kuma jihar Kwara. Kazalika hukumar ta shawarci mazauna wannan yanki da su yi taka tsantsan yayin tafiye-tafiye kuma su ƙauracewa wuraren da ke da haɗarin ambaliyar ruwa. Hasashen yanayi a jihohin kudu. A safiyar yau Laraba, hadari da ruwan sama mai ɗan ƙarfi zai sauka a jihar Imo, Abia, Anambra, Enugu, Bayelsa, Cross River da kuma Akwa Ibom. A yammacin ranar ta yau Laraba dai kuwa, ruwan sama zai sauka a jihohin Ondo, Ekiti, Ebonyi, Osun, Imo, Anambra, Abia, Cross River, Rivers, Akwa Ibom, Delta da kuma Bayelsa idan Allah ya amince. NIMET ta ce za a iya samun ruwa mai tsanani a wasu wuraren, don haka mutane su ɗauki matakan kare lafiyarsu da dukiyoyinsu. Shawarwarin NIMET ga jama'a. Sannan hukumar ta shawarci al'umma da su kasance cikin shiri, musamman waɗanda ke zaune a garuruwan da ke gaɓar teku ko inda suka saba fuskantar ambaliyar ruwa. An shawarci gwamnati ta shirya kai ɗauki a wuraren da ka iya fuskantar ambaliyar, yayin da aka shawarci kamfanonin sufurin jiragen sama su nemi bayanan yanayi daga hukumar ta NIMET. Ƙarshen hasashen yanayin kenan na yau Laraba da hukumar NIMET ta fitar.